Sanarwa: Za a fara gwajin wutar lantarki a dam ɗin Tiga. Hukumar Kula da Raya Kogunan Haɗeja Jama'are haɗin gwiwa da Kamfanin Samar da Wutar Lantarki na Ruwa da Makamashi na Jihar Kano, wato Kano State Hydropower and Energy Development Company, suna sanar da fara gwajin sabbin injinan samar da wutar lantarki a dam ɗin Tiga. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun manajan daraktan hukumar, Rabiu Suleiman Bichi, inda ta ce daga ranar Asabar 13 ga watan Maris shekara ta 2026 za a fara gwajin injinan megawatt 8 a tashar samar da wutar lantarki da ke Tiga Dam. Domin gudanar da wannan aiki, za a rufe wasu hanyoyin fitar da ruwa na dam ɗin na ɗan wani lokaci, amma hukumar ta tabbatar da cewa ba za a sami ƙarancin ruwa ba a yankunan da suke kusa da dam ɗin ba, domin za a saki ruwa ta hanyar amfani da sabbin injinan da za a kunna. Don haka, hukumar ta buƙaci manoma, masunta da al'ummar da ke amfani da ruwan kogin da su kasance cikin lura tare da kai duk wani rahoton canji da ba a saba gani ba ga ofishin hukumar mafi kusa. Daga bisani, manajan darakta na hukumar, Rabiu Suleiman Bichi, ya ce hukumar za ta ci gaba da kula da buƙatar masu amfani da ruwa cikin gaskiya da kulawa. Wannan sanarwa ce daga Hukumar Raya Kogunan Haɗeja Jama'are haɗin gwiwa da Kamfanin Samar da Wutar Lantarki ta Ruwa da Makamashi na Jihar Kano.